Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ku za mu ci gaba. Bai shigo garin Kaduna ba sai ranar Monday tana wurin workshop ya sauka da rana. Abul ya ɗauko shi ya nemi masa magana, amma ya banza da shi ya ƙi amsa masa har suka isa gida. Hajiya tana ganin sa ta fara murna, haka aka shigo kawo mishi abinci ana jera masa a gabansa. Sannan ya ci yana kallon hanyar gidan, a nan Hajiya take bashi labarin zuwan Aishatu. Bai ɗago kai ba balle ta sa ran zai tanka mata. Yana gamawa ya wuce sama ya wanka, sannan ya zauna ya rasa me ke masa daɗi a duniya, kamar ya kama Abul titi ta dukansa har sai sun shiɗi. Haka yake ji. Haka ya zauna a wurin har lokacin sallah yayi ya tafi masallaci. Amma kin kula Abul yayi, ƙarshe da ya ishe shi da bala'in surutunsa akan Aisha bai san lokacin da ya cakume wuyan rigansa ba. Don ubanka idan ka kuma min maganar ta sai na cire maka haƙoranka. Yadda ya maganar, jijiyar kansa duk sun mimmiƙe sun yi raɗa-raɗa. Cikin sanyi Abul ya ce, "Nano, idan kana son Aisha wallahi ni ba mai damuwa ba ne, zan iya bar maka ita, amma irin wannan shakar ai za ka iya kashe ni." Sake shi yayi ya bar masallacin gaba ɗaya. Tun daga lokacin ya ƙyale Zain, sai dai lokacin ɗauko ta ne ya kira Uncle Bashir ya gaya masa tafiyar gaggawa ya kama sa zuwa Zaria. Kawun shi yana neman shi ko zai tura Zain ya ɗauko ta. Uncle Bashir bai damu ba domin lokacin da Abul ɗin ya kira shi yana hanyar ɗauko Aisha ne, domin masifar Zain ta gama isassa. Tun kafin ya shigo Najeriya ya isa shi da bala'i kala-kala. Tana tsaye tana jiran Abul ta ga Uncle Bashir. Da ɗan sarsarfa ta isa gare shi tare da buɗe motar ta shiga ta zauna tana gaishe sa. Cikin sanyi Uncle Bashir ya ce, "Zan ya kira ki kuwa?" "A'a, bai kira ni ba, ya iso ne?" "Eh, dama baki gaya masa zaki zo bane kenan." Raurautai da idanu tana shirin fara kuka ta ce masa, "Wallahi ban san zai ji haushi bane ba. Da na gaya mishi, don Allah ka bashi haƙuri." Kasa magana Uncle Bashir ya har suka isa gida. Zain yana zaune a barandar fat ɗin Uncle Bashir, bai ɗago kai ya kalle su ba. Ya ci gaba da harkar gabansa. Jikinta yana rawa ta wuce shi. Uncle Bashir ya tsaya a kansa. "Ka rage zafin zuciya da kishi domin za ka iya samun matsala, Zain." Ya ce masa yana mai miƙewa ya nufi cikin gidan. Riƙe hannunsa Uncle Bashir ya yi. "Don Allah, ka yi haƙuri, kar ka ce za ka yi wani abu a gaban Rukayya, ba ta san komai ba. Kai da ita ku yi ƙoƙarin fahimtar junanku banda tashin hankali. Ita kanta bata san ranka zai ɓaci ba ne shi yasa ta yi hakan." Da ƙyar Uncle Bashir ya lallaɓa shi suka tafi masallaci domin lokacin sallah ya yi. Bayan an yi sallar magariba bai shigo gidan ba ya kira ta a waya. Ɗauka ta yi cikin sassanyen murya. "Ina ƙofar fat ɗin Uncle, ina jiran ki." "Ok," ta faɗa a sanyaye. Saka hijab ta yi a kan rigar jikinta. Ta fito yana cikin mota. Danna mata hon da ƙarfi ya sa ta nufi wurin motar. Buɗe mata gaban motar ya daga cikin motar. Tana shiga ta zauna a gabanta yana dukan uku uku. "Barka da zuwa, ya hanya?" Da ƙyar ya iya riƙe kansa domin a mugun tafasa yake da ita. "Lafiya lau. Shine baki gaya min zaki zo neman gidanmu ba ko?" Ya tambaye ta. "Ka yi haƙuri." Wani uban tsawa ya buga mata da ya sa ta kifa kanta a tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka. Kura mata idanu san bai ga abin da ya mata na yin kuka ba. "Da ke ban isa na yi miki magana ba. Shine zaki sani a gaba kina min kuka ko? Fitar min daga mota." Daka mata tsawa. Da sauri ta fita daga motar. Tun daga ranar ya dawo da tsangwamar da yake yi mata da tarin tsanar da ya mata a baya. Duk yanda Uncle ya so ya sassauta mata, amma fur ya ki kula shi. Sai tsiro da rigima da yake yi kala-kala wanda duk inda za su tafi da Rukayya yana jin labari zai tura mata sako ta waya ta cewar ban yafe ba idan kika sake kika bar gidan nan. Haka tana ji tana gani za ta haƙura da abin da take so ɗin ta yi don ba ta son ɓacin ransa. Yau ma kamar kullum sun shirya cikin shirinsu za su fita. Haka ya sake tura mata saƙon cewar idan ta fita bai yafe ba. Haka tana ji tana gani suka tafi suka barta. Shi ma kuma ya tafiyarsa abinsa ba tare da ya fita kanta ba. Ganin haka yasa ta koma shiga wurin Hajiya da Abul suna hira. Aiku wannan ma ya ce idan ta kuma magana da Abul bai yafe mata ba. Tun da ba ta jin maganarsa, shi zai tattara ya mai da ita wurin Imad in ya zo su je can su karata ita da shi din. Abin tausayi, haka ta daina kula kowa. Daga Uncle Bashir sai Anti Rukayya, sai Mama, sai Hajiya da Umma da Hajiya Maimun.
Ya yarda ta kula iyayensa mata, amma ko Abul bai yarda da shi ba sai in a gabansa. Tunda ya dawo yake binta da idanu, ya kwana biyu bai turmushe ta ba. Na haka ya ci gaba da haƙuri yana rarrashin ladaninsa don ya san ya yi haƙuri sosai. Ita ma ganinsa ya sa ta fara amfani da wasu abubuwan da ta ji 'yan tafiyarsu suka zo da shi. Dr. Ummi ta nuna musu kayan matan da ta samu a wurin matar wan mijinta. Ita ma wata 'yar Sokoto ce ta kawo mata. Daga nan kawai titi ta bi su har Malali. A nan ta kwashe kuɗin kusan 70,000 har da wasu abubuwan ta sissiya har da Swiss bit. A wurin suka taimaka mata wanda aka jiƙa shi da ruwan madarar turare masu saiwa na musamman. Sai wani haɗi na musamman itace daga ƙasar China suna kiransa Jisank. Gutsura musu itacen matar ta yi, suka ce yana da masifar zaƙi sosai. Ana yawan kawo sa da can a kwalba, sunan shi Baba Tsoho. Amma a yanzu ana ci gaba da kiransa Jisank a Turanci. Sannan ta sai wasu haɗi na musamman har da su tsumi, ganin ta saya har da haɗin tsumi, sai gumba na kwakwa da riɗi da zuma haka ta loda. Sannan ta ce wa matar, "Baki da maganin sanyi?" Cike da mamaki suke kallonta domin sun san ba Bahaushiya bace ba, amma tana tambayar maganin sanyi. "Akwai, gashi nan." Ta ɗauko mata a cikin wata jarka ta miƙa mata. "Na gode, nawa ne kuɗinsa?" 5,000 ne. Bata ji ƙyashi ba haka ta ƙirga kuɗin ta bata. Dr. Ummi ce ta ce mata, "Me yasa kike neman maganin sanyi?" "Saboda idan ba ni da shi ya samu ya min rigakafi. Sannan yawan shige da ficen da muke yi yana iya haifar mana da ciwon sanyi. Yawan shan kayan sanyi shi ma yakan haifar da matsalar sanyi. Ina shan na asibiti kowanne wata. Sannan tun da aka gaya min nake shan na Hausa, amma ba ni da shi, ina kiyaye lafiya na ne kawai." Su ma sayan jarka suka yi aka raba musu baki ɗaya, sai ta rasa yadda za ta shiga da kayan gidan. Har zai ne zo ɗaukar ta, ta wuce da kayan ta saka a bayan motarsa, ta shiga gaba ta zauna tana mai kame kanta don ta san ba wani abu ba ne ya gaya mata baƙaƙen maganganu. Bata kawo komai ba, sannan bata kawo zai sako da wuri ba, haka ta ji yana neman hannunta. Kallonsa ta yi ta ga ya saka hannunsa a kan stiyarin motar ɗayan yana tuƙin shi. Har suka kusan zuwa gida, fakin ya a gefen hanya ya janyo ta yana shinshinar ƙamshin jikinta saboda amfani da haɗin dilkan da kuma sabulu da take yi. Hannunsa ya tura cikin rigarta yana yamutsa na shanunta. Sannan ya ce, "Baki missing ɗina ba ne ba?" "Hmm," ta ce masa. Janye jikinsa yana faɗin, "An fara bikin jikar su uncle. Yau za su yi Mother's Night. Kar ki sake ki bi kowa. Akwai kayanki a wurin Anti Rukayya. Za ta baki, ban ce a fita ba. Ni ma ina son a min kwalliyar na gani domin ni ne zan kai ki da kaina." Ok, daga haka ya ci gaba da tuƙi. Ganin yadda take ta motsi kamar wani abu yana cizonta, ya sa ya juya ya kalle ta. Juye da kan motar ya nufi wani gidansa da ke Kinkinau. Ta san halinsa sarai, hanyar da zai turmushe ta kawai yake nema. Bai tsaya a ko'ina ba sai a gidansa. Akwai soja da yake tsaron gidan, ya buɗe musu ƙofar suka shiga cikin gidan. Zainab ya tafi ya yi masa magana. Tana kwance tana jin yadda jikinta yake ɗaukar caji na bala'i game da tashin hankali. Yana gamawa ya zo ya buɗe mata ƙofar ta fito, a dudduke take tafiya. Hakan ya sa ya ce, "Lafiya?" "Babu," ta faɗa tana ɗan riƙe gefen cikinta. Wucewa suka yi cikin gidan, ya buɗe sannan ya shiga suka zube a falo. Tashi ya rufe ƙofar falon yana kallon yadda ta yi luf a saman kujera tana sauke ajiyar zuciya. Yana zuwa ya durƙusa a gabanta. "Aisha, are you okay?" A hankali ta ɗago bakinta ta nufi bakinsa tana wawuran labbansa ta fara kissing ɗin shi. Rikota yana kallon yadda idanunta suka kankance kamar mara lafiya saboda fitina. A hankali ya janye bakinsa daga nata, zara hijab ɗin ya wurgar, sannan ya zage zip ɗin rigarta ya ɗauke ta cak, sai neman bakinsa take yi kamar ta yi hauka. Yana kwantar da ita ya wuce banɗaki. Tana kwance sai juyi take yi tana jin tashin hankali kamar ta ɗora hannu ta ihu. Lokaci ɗaya ya fito daga toilet ɗaure da towel. Sake towel ɗin ya kashe wutar ɗakin, ya zuba mata idanu yana nazarin yanayinta tare da kallon yadda hawaye ke zubo mata. A hankali ya juya ta ya ɓalle bra ɗin jikinta, sannan ya mata wani irin runguma da ƙirjinsa da nata suna gugar juna. Wani irin zullo ta yi ta ƙanƙame shi sannan ta ce, "Please Zain, don Allah, kin yarda?" "Na yarda," ta faɗa cikin kuka. Tun daga bakinta yake sumbatar ta yana taune bakinta bayan ya rungume ta. "Zani, ba na son haka."
Ta faɗa cikin wani irin azababben yanayi. Dariya ya ɗan ciji fatar bakinta yana yawo da harshensa a cikin bakinta. Sannan ya ce, "Zan miki yadda kike so." Daga nan ya shiga sumbatar wuyanta har zuwa ƙirjinta. A nan ne ta kuma haukace masa, tana kuka yana binta a hankali, baya son ta razana da shi. Bakin shi kai ramin cibiyarta ya shiga tsotsa yana lasa. To fa ni fa daga nan zan yi shiru don ba zan iya bayyana abin da zan yake aikatawa ba. Dan al'amarin ya girma tunanin Cuba. To, a haka dai abubuwa suka yi ta kankama. A hankali ya haɗa bakinsa da nata yana nemo harshenta. Sai da ya naɗe ta son ransa yana binta a natse da kulawa cikin tausassar yanayi mai wuyar faɗa. Baki ɗaya bata dace da wani abu ba bayan hakan. Yadda take buɗe baki tana jan iska tana ƙara maƙalƙale masa tana wani mahaukaciyar nishi ya sa ya kasa aiwatar da komai yayi, yana jin kamar ya bar ta ba yanzu ba sai zuwa wani lokacin. Amma kuma ba zai iya yin hakan ba. Shi kanshi wani irin yanayi yake ciki mai wahalar fassarawa wanda tun da yake bai taɓa samun kansa a wannan yanayin ba. A hankali ya haɗe ƙirjinsa da nata yana goga mata gargasar jikinsa akan ƙirjinta. Wani irin bori da magagin daɗi ya sauke a kanta. Duk tsiyar Imad da firiritarsa ba ta taɓa samun kwanciyar hankali irin haka a tare da shi ba. Baki ɗaya ta ƙanƙama Zain tana jin wani irin kuka yana son ƙwace mata. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Please Zain." A hankali ya buɗe sexy eyes ɗinsa ya ƙura mata idanu sannan ya kai bakinsa cikin nata. To ni fa wannan al'amari ya girmi kunnen kakana ma ballantana. Al'amarin Zain mai girma da faɗi ne. Cikin wani irin azababben yanayi take cewa, "Don Allah ka yafe mu, wallahi ba zan kuma shan komai ba, wallahi ba zan kuma ba, don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana kai masa duka da yaƙushi. Burinsa ya shiga inda bai taɓa zuwa ba. Babban damuwarsa shine ya ɗan taɓa ya ji yadda kowanne magidanci da sabon ango yake ji a darensa na farko. Cikin wahala ta ce, "Zain, za ka kashe ni." Take tsaya yana kallonta har lokacin bai samu damar shigarta ba. "Mutuwa zan yi nima Aisha idan har ban samu na shiga ba," ya faɗa muryarsa tana rawa. Kuka ta sake wiwi, jikinta yana wani irin ɗaukar rawa da ƙarfi da naci da taurin kai ya tura jikinsa cikin jikinta duk da bai shiga gaba ɗaya ba, amma haka ya ji gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak. Shi ma kasa aiwatar da komai yana jin yadda take wani irin vibrating. Ganin ya tsaya cak ta haɗa iya ƙarfin da ya rage mata ta ingije shi sai da ya nemi faɗuwa ƙasa. Garin ya tsara kawai ya kuma turawa cikin wurin, hakan ya sa ta ƙwalla ƙara mai tsananin ƙara. Ta ce, "Kar ka lalata min abin da zan kare kaina da shi a gaba," ta faɗa da ƙarfi tana ƙwace kanta, sai dai the more za ta nemi janye jikinta, the more zai kuma kutsawa cikin jikinta. Sake kai masa duka da yaƙushi ta yi kamar mahaukaciya, a hankali ta faɗa jikin shi. "Ka yi haƙuri ka fita, ba zan iya cire ka ba da kaina, amma don Allah ina roƙonka arziki ka fita," ta faɗa cikin wani irin kwantar da murya tana fashewa da kuka. "I'm so sorry Aisha, na ɓoye miki, amma ni mijinki ne." Ɗauko kai ta tana kallon shi, hawaye na zuba daga cikin idanunta. Hakan ya sa ya ƙara cewa, "Ki yi haƙuri matata, ina mai baki haƙuri." Duk da bai gama shiga ba wani irin kuka da masifan tsiwa take yi masa, ta tashi a zaune yana durƙushe a gabanta, rabin shi yana ciki rabin sa yana waje. "Za ka kashe ni, ba zan iya ɗaukar ka ba. Don Allah ka fita, ka cire min, wallahi ba zan iya ba. Ki yi haƙuri mu zama ɗaya, wallahi ka gama na ce," ta faɗa bayan ta ture shi da ƙarfin tsiya, ta koma ta zube a gefe guda. Janyo bedsheet ta yi ta lulluɓe jikinta tana mai tashi a hankali, baki ɗaya jikinta rawa yake yi, ganin bai kuma yunƙurin zai yi wani abu da ita ba ya sa ta sauka a gadon tana ja da baya. Sai lokacin da ta lura da yadda suka ɓata gadon, amma tsoron shi da abin da ya mata ya sa ta komawa can gefe tana kuka mai tsanani. "Ki yi haƙuri," toshe kunnenta ta yi tana fasa ihu, dole ya shiga banɗaki ya kunna hita sannan ya dawo yana kallon yadda take rarrafe, a ransa ya ce, "Aisha, ba duka na shiga jikinki ba. Inda a ce duka na shiga jikinki ma ƙila tafiyar ma ba za ki iya ta ba." Amma tausayinta ya sa shi bai ce mata komai ba, ya ɗago ta zai mata magana ta fashe da kuka sosai ta ce mishi, "Ni ka ƙyale ni." Cikin kasalalliyar murya ya ce mata, "Me kike so?" "Ka kai ni gida," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Ya ce, "Okay."
Ya shiga ƙoƙarin kai ta banɗaki, da taimakon shi ta yi wanka ta fito. Wani irin ciwo da wurin yake mata ya sa bata saka fanti ɗinta ba. Ta wuce ta saka kayanta. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, amma ni mijinki ne." Wani irin kuka take yi ta kasa tsayuwa, ƙarshe zamewa ta yi ta zauna da bas tana ci gaba da kukanta. Shiryawa ya cikin ƙananun kaya don akwai kayan sama a nan gidan. Ganin yadda take zaune, yana zuwa ya ɗauke ta cak ya sama da ita. "Ka sauke ni," ta faɗa a sanyaye, amma ranta a matuƙar ɓace yake. "Ok," wuce ta yi abin shi, tana biye da shi a bayansa, takalminta ma riƙe shi ta yi a hannu saboda tsabar azaba, wanda tudunsa idan tana tafiya ji take ga baki ɗaya cinyoyinta suna ciwo. Cinyoyinta kamar za su tsage haka take ji, ita kanta tana ganin kamar ta samu matsala a cinyarta ne. Shi kan bai ce mata komai ba, don haka ya wuce mota yana kallon yadda take tafiya. Haka za ta shiga cikin gidansu nan tabɗi jak, don haka ya fito a motar ya zuba mata idanu. "Ki koma mu kwana a nan, ba za ki shiga gidanmu kina irin wannan tafiyar ba." "A'a wallahi, na daina, mu je, ba zan kuma yin tafiyar haka ba." Ganin yadda jikinta yake sabon rawa ya sa shi buɗe mata ta shiga, suka wuce gida. Ana tashi shirin tafiya. "Ki saka takalminki." To, ganin hankalin kowa baya kansu ya sa shi wucewa da ita fat ɗin shi. A can ya kuma haɗa mata ruwan zafi za ta mishi gaddama, ya danna ta a ciki yana buɗe ƙafafunta. Ruwan na shigarta sai da ya mata sau uku sannan ya barta ta yi wanka. Yana fitowa ya ɗauki wayarsa da ta yi ringing. "Ok, ga ta nan zuwa." Haka ya zuba mata idanu lokacin da ta fito ban ɗaki. Ba laifi tafiyarta ta ɗan daidaita ba kamar farko ba. Miƙa mata kayan ta yi ta saka a gabansa tana share ƙwallon fuskarta da ta yi ja. Takowa ya ja mata zip ɗin. Kafin nan ya tura hannunsa cikin rigarsa ya gama jagwalgwalansa da ke har yanzu a razana take da shi yasa bata karɓi saƙonsa ba. Haka ya gama saka ta a gaba har part ɗin Anti Ruƙayya yana hararanta. Suna shiga, Judal ta miƙe tana murmushi. "Soja na yi kyau kuwa?" Ɗauke kai yayi yana kallon amaryan da yake a gidan ake shirya ta. "Daughter, kin yi kyau sosai. Anti, ga ta nan, ke da mijinki da Abul kun saka ni a gaba. Sai ka ce zan yi wani abu da ita ne. Ga ta nan sai ku yi ta fama da ita ai. Aisha, shiga ɗaki, bari na zo kin ji." "Ok ma," ta faɗa. Kamar an ce Anti Ruƙayya ta ɗaga ido ta ga yadda take ƙoƙarin tafiya, amma ta kasa, dole take cilla ƙafarta gaba. Juyawa ta ta kalli Zain da ya haɗe rai yana magana da Judal. Jikinta har wani irin tsuma yake yi, ta bi bayan Aisha ɗakin. Ganin tana shiga ɗakin ta fara ɗangishi tana kuka, ta ce mata, "Well done. Ina miki kallon mai hankali amma shine zaki rusa yadda ta waye miki fyaɗe?" Ta tambaye ta yanda wani ba zai iya jiyo sautinta ba. Ya ga lokacin da take bin Aisha da ido, don haka tana shiga cikin ɗakin ya bi bayanta. "Wane ne kika ba wa kanki bayan kin san da aurenki? Mijinki ne ya zo?" Ta jera mata tambayoyi duk a lokaci guda. "Anti, bincike dai haramun ne, Allah ya hana hakan. Ko ma wane ne ta bawa kanta, ke dai uwa ce, tunda ta ƙi magana tana kuka, don haka ina ga a bar maganar kawai shi ya fi." "Ban gane ba." "Ke shirya ki fito, ana jiran ki," ya faɗa cikin haɗa rai kamar ba shi ba. Buɗe akwatin ta yi, ta fito ta ciro pant da bra ta shiga ban ɗaki ta saka, sannan ta fito ta saka doguwar rigar da aka ɗinka mata na anko ɗin. Yana tsaya ƙoƙarin jan zip ɗin take yi ta kasa, ya ƙarasa ya ja mata, sannan ya juyar da ita ya sumbaci goshinta suka fita. Anti Rukayya ta haura sama gaya wa mijinta don ba za ta iya jura ba, ba ta taɓa shan kunya irin na yau ba. Ta kalli mijinta da yake ta hada-hadarsa ta ce, "An baka amanar yarinya, ka zauna nan wani yana canye mata fyaɗe. Ita da waye suka dawo?" Ya tambaye ta a hankali yana kan wayarsa. "Ita da Zain mana." "To da sauƙi ai, tunda ita da shi ne ba da wani ba. Ba na son ƙananun maganu irin naku na mata. Ba na son ciwon kai, kin ji ko? Ba na son maganganun irin na waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Ki tsaya a inda kike, ba na son saka ido akan abin da babu ruwanki. Ba na son shiga abin da babu ruwanki, na gaya miki. Na yarda da Zain da ko mutuwa na yi na san ba zai taɓa cin amana ta ba. Da haka ba na jin zai yi kuskure akan abin da yake ganin nasa ne. Sannan idan kin san yadda ya sadaukar da komai nashi akan yarinyar nan, ba za ki ɗaga idanu ki magana ba. In fact, matar shi ce, ba na son wasu ƙananun maganu su biyo baya. Kin ji ko? Ki tsaya a matsayinki." "Ka yi haƙuri, wallahi ban san da hakan ba ne, shi yasa ma na yi magana." Sannan ta fita daga ɗakin tana mamakin Zain, shi ya gama ihu a baya cewar baya son ta, amma kuma yanzu ana gaya mata ta fita a sabgarsu.
Ko ma dai menene, su suka sani. Tana sauka ƙasa ta ga yana cewa, "A ba na son irin wannan eyeshadow ɗin. Ki mata irin wannan." Ya nuna smoky eye. Haka aka yi mata kwalliyarta, fuskarta kamar ba ita ba, abin ya ba wa kowa mamaki. Ana gamawa ya ɗago ta a hankali, ta ɗan kwanta a jikinsa, ya ɗauke ta hoto. Sun yi kyau sosai, gwanin ban sha'awa. Da wayarsa suka yi ta yin hotuna, duk da tana jin haushinsa, amma ganin yadda yake kab kab da ita ya sa ta samun nutsuwa a zuciyarta. Ya tafi ya shirya cikin wani jamfa senator suit ya saka, Inyamurai ne suke yawan amfani da ita. Haka ya fito, tana zaune mai kwalliya tana ƙara gyara mata kwalliyarta. "Judal, me ya haɗa shi da waccan? Na ga yana ta kaf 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 da ita, duk da cewa ke zai aura." "Eh, zan ci ubanta ne ai wallahi," ta faɗa tana kallon inda Titi take a zaune. Da sallama ya shigo falon, idanunsu ne sauka akan na juna. Haɗiye kukan da take son yi ta yi, tana mai sunkuyar da kanta. Gashi nude lipstick aka saka mata. A hankali ya isa gabanta, ya riƙe da wani irin kwali, ya durƙusa ya fara buɗewa yana kallonta. "Are you okay?" Gyaɗa masa kai ta yi a hankali. Ya buɗe kwalin ya ciro wani grey half cover shoe ya saka mata. Na kamfanin Binci. An zuba wasu duwatsu farare a kan takalmin ya saka mata, sannan ya buɗe ɗaya kwalin, wata 'yar ƙaramar purse ce kalar takalmin. A take mai kwalliya ta ɗauki hoton takalmin ta saka a shafinta na Instagram. Sannan ta ce, "Don Allah waye san kuɗin wannan takalmin da wannan purse ɗin?" Can kuwa aka yi ta turo mata da price ɗin. Wata ta ce $2,000 ne, wata ta saka mata haka ta ce mata in dollars fa amma. Wata tana zuwa ta ce mata ₦900,000 da wani abu ake sayarwa. Zara idanu ta yi, sannan ta kalli Zain ta ce, "Sir, amma ita ce matar da zaka aura ko?" Ya ce, "I wish." Sannan ya riƙo hannunta suka fita. Ita kanta Anti Rukayya sai ta ga babu ta inda za ta iya ƙalubalantar tarayyarsu, domin sun bala'in dacewa da juna. Haka suka fita, sannan ta nufi wurin motar. Buɗe mata gaban motar ya, sannan ya dawo ya riƙo hannunta har wurin motar ta shiga ya rufe mata, sannan ya koma mazaunin direba ya zauna. A hankali ya sauke wani irin ajiyar zuciya ya ce, "Wifey." Dago kai ta zuba masa idanu. "You look gorgeous." "Thank you," ta faɗa so silent. A cikin motar ya buɗe wani wuri, wani farin kwali ya bayyana. A hankali ya ciro kwalin ya kalle ta, sannan ya buɗe mata shi. Gani ta yi wani irin farin silver bracelet ne set wanda aka yi adansa da green gem na diamond. A hankali ya kira ta da idanunsa. Matsawa ta yi, ya ɗan sumbaci bakinta sama-sama, sannan ya saka mata sarƙa. Wow, da abin hannun da zoben, ita kuma ta saka ɗan kunna a kunnenta. Kallon kafar ya ce mata, "Ina son ki saka wannan, amma sai mun tafi South Africa." Juyawa ta yi ta ɗauke kanta tana faɗin, "Karuwa, ashawo, 'yar lesbian. Thank you for pay my bill. Amma ka sani ba zan taɓa zama da kai ba. Ka je ka auri 'yar da aka haifa tsaftatacciya, amma ba Aisha Abdulganiya Ademola Adis ba. Ka ɗanɗana ni na ƙarshe kamar yadda ka iya sakawa na faɗa son ka da halayyarka. Amma ina so ka sani cewa ba zan ci gaba da zama da kai ba. A yanda ka fassara ni a haka nake, sannan na ci nasara a kanka, amma batun aure wallahi ba na yi da kai, sai dai ka yi duk abin da za ka yi da ni, amma babu maganar zaman aure tsakanina da kai Zain," ta faɗa tana kau da kanta gefe. Bai taɓa zata za ta iya fusata har haka ba, sai ga baki ɗaya kasa tuƙin ya tsaya yana kallonta. "Idan ba za ka tuƙa ba zan sauka, dama bana jin daɗin jikina. Fitar bai zame min farilla ba." A hankali ya ja motar suka fita, yana tuƙi hankalinsa yana kanta. Cikin sanyin murya ce, "Nana Aisha," ya kira sunanta har tsakiyar kanta ta ji sautin sunan, amma fur ta ki amsa masa. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Don Allah ki haƙuri." Bata amsa masa ba har suka taho wurin event ɗin. Ta yi alkawarin wallahi sai ta nuna mashi karuwanci iya ganin idansa. Haka suka isa wurin parking, tana ƙoƙarin buɗe motar yana rufewa. "Aisha, mu yi magana gaskiya. Don Allah ki yi haƙuri mana." "Zain, kai ka san haƙuri, na gaji da halinka. Tun da ka san na zama ikonka kake bani wahala. Na yi kuka, na yi jinya duk a kanka, amma duk ba su yi aiki ba. Ka kira ni karuwa, ka ɓoye ni daga danginka. By any chance you must worry about me. Amma baka damu ba. Kawai son kai da son zuciya ya sa kai ta bani wahala, don haka ya isa haka. Ba za a ƙara ba. Ka buɗe min ƙofa ko kuma ka mai da ni gida."
By chance na samu dama zan tafi inda ba za ka taɓa ganina ba har na mutu. Na tsane. Kamo fuskarta yayi ya saka bakinsa cikin nata yana kashe ta da wasu 'yan iskan kiss domin ba zai iya jura kalmar tsana daga bakin Aishatu ba. A hankali ya sake bakinta, hawaye na zubowa daga idanunta. Ba na son zama da kai. Ka rabu da ni, na gaji da ƙubar da kake gana mai. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.